شريك له. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق ما بعد. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata, ya kauce, ya waskace, ya bauɗe wa Allah, babu mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zama da haske da fitila ga wannan al'umma da wannan tawaga da wannan dandazo na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, Allah ka ƙara masa martaba, Allah ka haɗa mu da shi a farfajiyar Jannatul Firdausi, da mu da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan ita ce hutubar mu ta huɗu daga cikin jerin giyar hudubobin da muka yi alkawari cewa za mu zo da su akan al'amuran da suka shafi komawa ga Allah da kuma addu'a domin neman mafita a dukkanin abubuwan da muka ainihin wato shiga ciki na bala'i da masifa da tashin hankali. Waɗannan abubuwa, kamar yadda muka ambata a huɗubar farko da ta biyu da ta uku, cewa babban abin da ya ja mana su shine rahin riko da addinin Allah, watsi da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jifa da wurgi da tsarin musulunci wanda Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mana da shi a matsayin mafita duniyar mu da kuma ainihin wato lahirar mu. Wannan shine ya ja mana haka. Sannan bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, shine rashin addu'a da rashin komawa ga Allah cewa Allah ne mai biyan buƙata, ba ɗan adam ba, ba kuma wasu ƙarti ba. Mun karanto abubuwa da yawa har muka zo kan magana akan ladubba na addu'o'i, ladubban da ke sa in mutum ya bibiye su, ya kula da su, ya kiyaye su, to lallai kuwa zai samu karɓuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Mun yi ladabi na ɗaya har zuwa na 10. Yau za mu tashi kan ladabi na 10 zuwa na 11 zuwa iya abin da ya sawwaka. Malamai suka ce ladabi na 10 shine an yu'azzima ragaba fi rabbihi azza wa jal. Bawa ya girmama kwaɗayinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma girmama ainihin wato neman da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa buƙata. Kada ya dinga roƙon Allah lagalagan roƙo, lagalagan buƙata, buƙatar da ba buƙata ba, buƙatar da ba za ta fitar da shi daga wato damuwarsa ta duniya da lahira ba. A'a, ya girmama bukatarsa, ya girmama kwaɗayinsa ga Allah, ya girmama neman biyan bukatarsa a gurin Allah. Saboda hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idza da'a ahadukum falyu'azzimir ragaba. Idan ɗayan ku zai yi addu'a to ya girmama kwaɗayinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce fa inna Allaha la yata'azamuhu shay'un, domin Allah madaukakin sarki babu abin da yake da girma a gurinsa wanda ba zai iya yin sa ba. Wannan hadisin karantahi Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa da isnadi hasan. Haka al-Imamu al-Hakim an-Naisaburi a cikin al-Mustadrak ala sahihaini ya fitar da wannan hadisi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi wa Tirmidhi. Imamu adh-Dhahabi da Imamu Tirmidhi suka ce wannan hadisi haka yake kamar yadda ainihin wato Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma Imamu al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da shi. Don haka dai daga cikin ladabin addu'a ana buƙata mutum ya girmama kwaɗayinsa ga Allah, ya girmama bukatarsa, ya girmama matsayin abin da yake nema a gurin Allah. Kada ya dinga yi yana jin kamar abin ba mai yiwuwa ba ne, Ko kuma buƙatar ta yi girma, ko buƙatar kamar Allah maɗaukakin sarki ba zai iya biyan ta ba. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah ke ruguza addu'ar bawa, ya dinga jin cewa kamar abin ya yi girma, kamar abin ma Allah ba zai iya ba. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyar rugujewar addu'a. Allah ka tsare mu. Ladabi na 11 wato shine at-taubatu wa raddul mazalimi wal iqbali ala Allah azza wa jal. Wato tuba ga Allah da kuma mayar da duk abin da ka zalunci mutane, da kuma fuskantar Allah subhanahu wata'ala wajen yi masa da'a da biyayya. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara aya ta 186. Subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu ina kusa da su, inji Allah. Ina kusa da su, fa inni qaribun, ina kusa, ba nesa nake ba. Kusancin da Allah yake da bayi ba kusanci ne da irina da kai muke da juna ba, a'a. Shi kusancin da Allah yake da bayi kusanci ne na ya ji su, ya saurare su, kuma ya biya musu buƙata. Kaga ko ya bambanta da kusancin da yake tsakanina da kai, ta iya yiwa ma gani ga ka, amma ba za ka iya biya min buƙata ba, ba za ka iya ɗauke min matsalata da damuwata ba. To shi Allah yana da kusanci da bayinsa, irin kusancin da yana jin su, yana ganin su, kuma yana biya musu bukatunsu da abin da suka nema a gurinsa. Don haka Allah maɗaukacin sarki ya ce, amma sharaɗin farko da zai sa ni in biya musu buƙata, falyastajibu li, ni su fara amsa min kirana, su daina saba mun, su daina aikata miyagun ayyuka, su girmama addini na, su mutunta aƙidar kaɗaita ni da bauta, da kaɗaita ni da ayyukana, da kuma kaɗaita ni da sunayena da kuma siffofina. Idan bawa ya samu irin wannan sallamawar ga Allah, ya yarda Allah shine abun bauta a zuciyarsa da gabarsa, yana bautawa Allah, kuma ya yarda babu abun bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah. Na biyu, ya yarda Allah shi ya komai, wanda shine tauhidin rububiyya, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, kuma shi ke jujjuya halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya nemi agajinsa, ba wanda ya nemi gudunmawarsa. Haka Allah ya gina sama, ya gina ƙasa, ya gina duniya da lahira ba tare da agajin kowa ba, kuma yake kula da waɗannan halittu, yake juya su yadda ya ga dama. Dama malamai suka ce tauhidin rububiyya abu uku ne. Abu na farko, ka yadda Allah shi ya halitta. Abu na biyu, ka yadda Allah shi ya mallaki halitta, ba wanda yake mallakar halitta tare da Allah. Abu na uku, ka yadda Allah shi ke juya ta yadda ya ga dama. In kaga wani ya samu, shi ya bashi. In kaga wani ya rasa, shi ya hana shi. In kaga wani ya faɗi, shi ya kada shi. In kaga wani ya tashi, shi ya tada shi. In kaga wani ya miƙe, shi ya miƙar da shi. In kaga wani ya dankwafe, shi ya dankwafar da shi. Kaga wani da arziki, Allah ne ya azurta. In kaga wani da talauci, Allah ne ya talauta shi. Ka yarda duk wani abu da ke gudana a duniya ba sa hannun wani in ba Allah ba. To idan kana da wannan, to kana da tauhidin rububiyya, wato tauhidin ta Allah da halittarsa. Tauhidin uluhiyya kuma shine ka yarda Allah shine abun bauta, ba a bauta wa kowa sai shi. Zuciyarka da gaɓoɓinka su aikata haka. Ina ma'anar haka? Da zaka kun dubu kana cewa la ilaha illallah, ba abun bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah, amma sai aka ga a cikin ayyukanka, a cikin gaɓoɓinka kuma ka yarda da wani kamar abun bauta. Misali, a samu kana zuwa gidan boka, ko kana zuwa gidan malam gobe da nisa, cewa su ne masu biyan bukatu, su ne wannan an kai musu kuka da damuwa suke yaye wa mutane damuwarsu. Wallahi in kai ne ladanin anguwar ku, karewar ashhadu an la ilaha illallah, Allah ba zai karɓe ka a matsayin musulmi ba. Wannan dole ne musulmi ya yarda da wannan. Sannan ka yarda Allah shi ke mallakar halitta, ba wanda suka haɗa hannu da Allah wajen mallaka. Sannan kai dai yake juya ta. To wannan shine ma'anar falyastajibuli, mutane su amsa min kirana, in ji Allah, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan su samu shiriyar duniya da lahira. Malamai suka ce fal istijabatu lillahi azza wa jalla sababun li istijabati llahi azza wa jalla li du'a'il abd. Amsa wa Allah kiransa, ka bauta mar, ka yadda shine mahalicci, ka yadda shine abun bauta, ka kauce daga saba masa, ka girmama addininsa. Wannan sababi ne daga cikin sabubban da ke sa idan kai addu'a Allah ya karɓa ma kai ma.
Yo kenan ashe muna iya gane cewa mun shiga bala'o'i da masifa ne yayin da muka watsar da addinin Allah, yayin da ba ma girmama addinin Allah, yayin da ba ma tarbiyyar iyalanmu akan waye Allah, waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waye addinin Allah, menene addinin Allah. Wannan ta sa abubuwa da yawan mu suka wargaje, ba ma samun amsawa a gurin Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da wannan bawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisul qudusi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wanda ni ya gaba da maki masoyina to ni kuma na gayyace shi ya zo mu yaki da shi. To da Allah ya gama magana can gaba a hadisin, domin hadisin yana da tsayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma zala abdi, Allah ya ce wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da yawan nafilfili hatta uhibbuhu, har sai he na so shi. Idan yana yin wannan, zan dinga son sa kan wannan abin da yake. Kaga kenan yana yin wani aiki da Allah madaukakin sarki yake buƙata, shi ya ma shi yasa Allah yake son sa. To ba wannan ba, sai Allah ya ce fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi. Idan na so shi kuma zan zama san jinsa da yake ji da shi, zan zama ganin sa da yake gani da shi, zan zama hannunsa da yake shimfidawa, zan zama kafarsa da yake takawa. A ba a nan ba har yanzu maganar take. A can gaba sai Allah yake cewa wala in sa'alani, da a ce zai roƙe da wata buƙata, la'utiyannahu, wallahi da sai na bashi biyan bukatarsa. Kaga me yasa ya samu biyan buƙata a lokacin da ya roki Allah wata buƙata? Saboda ya runguma Allah, ya riƙe Allah, yana bautawa Allah, yana kula da wato shari'ar Allah da addinin Allah. Yasa daga cikin fa'idar da hakan za ta haifar masa tun daga nan duniya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine idan ya daga hannu ya roki Allah, Allah madaukakin sarki zai amsa masa. Za ka ƙara yarda da wannan magana idan na ce maka a cikin sahabban Annabi Muhammadu akwai waɗanda suke mujabud da'awa ne, jira ake kawai su ɗaga hannu, daga sun yi addu'a Allah ya karɓa, magana ta ƙare. Akwai wani ya zo zai shiga addinin Musulunci, jama'a. Na? Mace ne ta zo za ta shiga addinin Musulunci. Ta lulluɓe hijabin, ta ɗan rufe saman kayanta. Wata abin magana. Kina so za su shiga addinin Musulunci? Daga wata anguwa kike? Gombe. Wata anguwa? Bagadaza. Akwai wanda ya tilasta ki ko ya matsa miki ko ya sa ki dole sai kin shiga addinin Musulunci? Ke ce kike so ki shiga a raɗin kanki? A raɗin kanki kike so ki shiga? Ko akwai wata barazana da aka nuna miki, ko ta kisa, ko ta ɗauri, ko ta hana ki wani abu na rayuwa? Babu. To zan gaya miki wasu kalmomi kuma zan fassara miki su. Ma'anarsu da fassararsu shine shiga addinin Musulunci. Kin yarda a faɗa miki wannan kalmomin kuma kin yarda a fassara miki su? Ki ce ashhadu. Ash hadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Masha Allah. Ma'anar wannan kalma da kika faɗa shine kin yarda daga yau har rana ta ƙare, ma'ana har duniya ta naɗe, kin yarda cewa ba wanda ya cancanta a bautawa bisa cancanta da dacewar bauta sai Allah ƙwaya ɗaya. Kin yarda da wannan? Ma'anar wannan magana shine kin yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani da Allah ya turo wanda za a yi imani da shi a matsayin manzo. Kin yarda da wannan? Ma'anar wannan kalma shine Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, Maryamu ba matar Allah bace, baiwar Allah ce. Annabi Isa manzo ne, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Kin yadda da haka? To masha Allahu, yardarki da waɗannan kalmomi su ne suka mai da ke musulma. Don haka yanzu sunanki musulma. Wannan addini da kike yi? Kirista ce ke ko? To wanne suna kike amfani da shi a cikin Christianity? Kaulatu? Kauna. To ai ƙauna suna ne mai kyau ai da Hausa.
Ko? Ai ƙauna bai da wani illa ai ko? Bai da wani illa, amma kina buƙatar a canja miki ko kina so a bar miki sunanki?
A bar shi a haka.
To an bar shi a haka. Don haka sunanki Ƙauna musulma ba Ƙauna Kirista ba. An gane maganar da kyau ko? Yabo da ƙauna shine san abu da kuma san wani ko san wani abu mai kyau ko san wani abu mai muhimmanci. Don haka ba shi da wata illa a cikin addinin musulunci. Na'am, don haka daga yau sunanki Ƙauna, za a je a koya miki zaki wanka, sannan zaki ainihin wato zo mi sallar juma'a tare da ki. Allah ya miki albarka a cikin addinin musulunci. Na'am. To wasu malamai sun ce Ƙauna alkunya ce ba suna ba ne. To kina son wani suna a saka miki? To wanne ne? A'a, ki zaɓa dai. Ki zaɓa, ga sunayen musulmai akwai Aisha, akwai Hafsa, akwai Zuwairiya, akwai Fatima da dai shauransu duka ga suna. Hafsa. To za zaɓa Hafsa. Hafsa ce amma alkunyanta Ƙauna. An gane maganar da kyau ko? To Allah ya shirye da mu, Allah ya tabbatar da ke akan addinin musulunci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da zai tambaye ni, in ji Allah, da na biya masa buƙata ba tare da bata lokaci ba. Kaga wannan sai yake nuna kan cewa musulmi babban hanyar da yake samun biyan buƙata a gurin Allah shine yabi Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin Qudus ya tabbatar mana da haka, cewa daga cikin fa'idar da waliyan Allah suke samu, waliyan Allah kwa su ne cikakkun masu biyayya ga Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ka sani waliyan Allah ba su da tsoro, ba su da firgici, ba su da tashin hankali a ranar kiyama. Kamar ka tambayi Allah su wane ne, sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ne wanda suke da imani cikakke da Allah kuma suke jin tsoron Allah a cikin al'amuransu gabaki ɗaya. Saboda haka daga cikin fa'idar haka shine idan yayi addu'a Allah madaukakin sarki zai amsa masa. Wannan hadisi da muka je dogo ne, ainihin wato hadisi ne mai tsayi, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka al-Imam Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya ya ainihin wato kawo wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ingantacce kuma hadisul qudusi da Annabi ya ba da labarin yadda Allah yake da alaka da waliyansa. Sulaimanu dan Dauda wata rana ya fita domin roƙon ruwa, famarra bin namlatin mulqatun ala zahriha, sai ya gamu da wata tururuwa ta yi rigingine, ta ɗaga kafafunta sama, rafi'atun qawa'imaha ila sama, ta ɗaga kafafunta zuwa sama, wa hiya taqulu, tana cewa Allahumma inna khalqun min khalqika, ya Allah mu ma fa halitta ne daga cikin halittarka, wala ghina lana an rizqika, a wata ruwaya wala ghina lana an suqyaka, ba mu wadatu da arzikinka ba, ko kuma ba mu wadatu daga ruwan samanka ba. Sai ta ce la tuhlikuna bi dhunubi ghairina, Allah kar ka hallaka mu da zunuban waɗanda ba mu ba, mu ba ma zunubi, mu dabbobi ne, mu ci mu sha mu kwanta mu bacci. To kar waɗanda suke ‘yan adam wanda aka ɗora musu shari'a su jawo mana jangon, su jawo mana bala'i. Allah ka taimake mu, kar ka hallaka mu da zunuban waɗanda ba mu ba. Suleiman kawai sai ya ji dama shi an bashi ba abin nan, wato jin maganar dabbobi da tsuntsaye. Ullimna mantiqat tsairi, shi da kansa ya ce hakika an sanar da mu maganar dabbobi da tsuntsaye. Sulaimanu yana jin wannan magana ta tururuwa sai ya ce irji'u, jama'a ku koma, faqad suqitum bi da'awati ghairikum, an shayar da ku da addu'ar wasunku. Ma'ana fa'idar wannan hadisin shine kenan sun da tururuwoyi ko tururuwaye da dabbobi ba sa sabo, to idan suka yi addu'a Allah zai karɓa. Kenan ashe mu ma da za mu rage sabo, dan ba zai yiwu mu daina gaba ɗaya ba, da za mu rage ayyukan barna, wallahi tallahi abu ne mai sauƙi mu ɗaga hannu mu roki Allah, Allah ya karɓa. Domin su ma biyayya kaɗai aka ɗora musu, ba su da sabo a kansu. Da haka tun da biyayya ne da tasbihi da tahmidi ga Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce ba wani abu a doron ƙasar nan face yana tasbihi da sunayensa, sai dai kawai mu ƴan adam ne ba ma ji, walakin la tafqahuna tasbihahum, ba ma jin tasbihin amma suna yi. Kaga suna bautawa Allah amma ba sa sabo. Wannan tasa daga sun yi addu'a Allah yake karɓa. Yo wannan sai yake fa'idantar da cewa mu ma da za mu koma mu rage ayyukan barna, mu rage zina, mu rage badala, mu rage iskanci, mu rage hegantaka. Yanzu na zo na samu Malam Abdulkadir yana magana akan abubuwan da 'yan diramar Hausa suke jawo mana na masifa da bala'i, da kuma waɗanda suke biye musu akan wannan hanyar.
Yau ka je ka hau kan social media, babu waɗanda suke yaɗa baɗala da iskanci da ɓarna irin waɗannan mutane, kuma ba waɗanda suke da mabiya wajen sauraro irin waɗannan 'yan mata da waɗannan samari 'yan iska matsiyata mana. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatul bukht, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mata ne da tufafi a jikinsu amma tsirara suke yawo. Kwanan nan, Allah ya saka Malam Daurawa, mun ji ya tafki wata yarinya da ta fito da bidiyon tsaraicinta. Malam, mace ne ta tuɓe zindir, musulma da sunan musulunci, ba sai na kama sunan ba, ta ɗauki kanta a bidiyo ta yaɗa wa duniya. Irin abubuwan da aka jima ana yaɗa mana a gidajen talabijin, a kafofin yaɗa bayanai na baɗala, na iskanci, na Turawa da waɗanda suke maƙiya Allah, yau an wayi gari musulmanmu suna kwaikwayar waɗannan abubuwan suna yaɗa wa mutane. Musulma da sunan musulunci, zigidir, ba ko ɗan kamfe a jikinta. Wannan fa shine iskancin da mutanenmu suke yi, kuma da hakan ake so daga mun roƙi Allah sai ya biya mana buƙata. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Dole sai mun gyara alaƙar mu da Ubangiji. Yanzu dai kun ji wannan kaɗai hadisan ya isa ya nuna mana ashe biyayyar Allah da kaucewa sabo yana daga cikin abin da ke jawo Allah ya saurari mutane. Da haka ya ce ku tafi ku koma gida ya ku sahabbaina, in ji Annabi Suleiman, faqad suqitum bi da'awati ghairikum, an shayar da ku da addu'ar wasunku. Wasu mutane sun fita roƙon ruwa, a cikinsu akwai wani bawan Allah ana ce masa Bilal bin Sa'ad. Bilal dan Sa'ad shine limamin sallar roƙon ruwan. Fa hamidallahi wa athna alaihi thumma qala. Bilal dan Sa'ad shine limamin roƙon ruwan, sai ya roƙi Allah, ya ɗaga hannu ya gode wa Allah, ya yabe shi. Fa qala, sai ya ce, ya ma'ashara man hadar, ya ku waɗanda kuka halarto sallar roƙon ruwa, alastum muqirrina bil isa'ati? Ni kan dukkan ku baku yadda kun saba wa Allah ba ne? Ma'ana kowa ya yadda ya saba wa Allah. Faqalu allahumma na'am, suka ce tabbas mun yadda mun saba wa Allah, mun yi sabo. Faqala, sai Bilal dan Sa'ad ya ce, Allahumma innaka qad sami'naka taqulu, ya Allah mu mun ji ka kana faɗa kana cewa ma alal muhsinina min sabilin, duk wanda suke kyautata suka gyara aikin su Allah ba za ka kama su ba. Duk wanda suka yi daidai suka yi ba daidai ba suka dawo suka gyara, Allah za ka rabu da su, ba ka da wani hanya da za ka kama su, ba ka yi alkawarin za ka kama wanda suka tuba ba. Wa qad aqararna bil isa'ati, mu mun tabbatar da mun saba maka ya Allah. Fa hal takunu maghfiratuka illa limithlina, gafararka da rahamarka da biyan bukatarka ba irin mu za a yi wa ba. Faghfir lana warhamna wasqina, Allah ka gafarta mana, kai mana rahama, ka shayar da mu. Farafa a yadaihi, wannan Bilal bin Sa'ad sai ya daga hannu yayi addu'a. Wa rafa'u aydihim, su ma suka daga hannu suka yi addu'a. Fasuqu, suna ajiye hannunsu sai ga ruwa ya balle aka shayar da su. Karanta littafin abin nan Ihya Ulumuddin, ko kuma karanta littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini da kuma Hilyatul Awliya. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su gane cewa komawa gurin Allah da tuba da gyara zunubi da sabo yana daga cikin abin da Allah ke kalla ya yaye mana matsaloli da damuwoyin da Allah maɗaukakin sarki jarrabe mu da su daga cikin matsaloli da muke ciki a yau. Ku duba ku ga yadda abubuwa suka dawo a ƙasar nan jama'a. Wallahi ba ma so muna yawaita magana, amma wata magana ta zama dole ne mu dinga yin ta, babu yadda za mu yi wallahi. Saboda aƙalla faɗin ma matsalolin yakan sa wani ya ɗan ji sassauci a ransa, saboda ya nuna akwai masu magana akan matsalolin, ba a ja baki aka yi shiru ana yi wa mutane abin da aka ga dama ba. Yanzu akwai raɗe-raɗi na cewa tsadar abubuwa da ake ganin suna faruwa, wallahi har yanzu ba su gama zuwa ba, da sauran wata tsadar za ta ƙara zuwa. Wallahi akwai wannan hasashen, saboda yanayin da ake cikin da irin matakan da gwamnati ke ɗauka, matakai ne wanda ba dai su fitar da mutane daga cikin hali ba, sai dai su ƙara danna su a ciki. To yanzu don Allah, idan wannan hasashen da masana suke yi haka yake, kuma zai yi wahala ya zama ba haka ba, domin duk abin nan da muke ciki sun jima suna ankarar da gwamnati cewa fa za a shiga wani hali, za a shiga wani hali, za a shiga wani hali, har aka zo aka shiga. Da haka da wahala ya zama ba haka ba. To in kuwa har abin ya tabbata haka ne, yanzu don Allah wa ke maganin matsalar nan in ba Allah ba? Wa zai mana magani in ba Allah ba? Wallahi ba mu da mai magani sai Allah. Allah ka yaye mana.
Ladabi na 12, an yaj'ala da'i kaffa yadihi li'a'la. Malamai suka ce idan mutum zai ainihin wato yi roƙo, ya ɗaga tafin hannunsa zuwa sama. Ita addu'a kusan kala biyu ne ko kala uku. Malamai suka ce addu'a ta farko ita ce addu'a kan mimbari, wanda malamai suka ce an fi so in za a yi addu'a a ɗaga yatsa, ana addu'a, ana addu'a, ana addu'a. Addu'a ta biyu ita ce addu'a an shiga masifa, irin sallar roƙon ruwa, a addu'ar kisfewar wata ko kisfewar rana ko wani a makamancin haka. Wannan babu laifi a ɗaga hannu. A wasu lokuta ma ana so riga ma a juya ta, kamar malin malin ɗin nan yanzu idan sallar roƙon ruwa ne, birkita ta ya kamata a yi, cikin ta ya koma waje, wajen ta ya koma ciki. Wannan ita ma yadda ake addu'ar da yadda ake ɗaga hannu kenan ya addu'a. Addu'a ta gaba ita ce addu'a ta roƙon ruwa ko ta masifu na rayuwa. To ana so a ɗaga hannu zuwa sama, idan an gama kuma a sauke ba tare da an shafa ba. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine malamai suka ce daga cikin ladabin ana buƙata musulmi ya ainihin wato ɗaga hannu yayin da zai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dauda, Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu bi butuni akaffikum. Idan za ku roki Allah, ku roƙe shi da cikin hannunku. Wala tas'aluhu bi zuhuriha, kar ku roƙe shi da bayan hannu, ma'ana ku juya bayan hannunku haka. Allah bai son haka. Wasu malamai sun ce a sallar roƙon ruwa ne ake so a yi haka, saboda kamar kana cewa Allah sauko mana da ruwa. Ina fata an fahimta. Amma a normal addu'a ana so ka buɗe hannayenka ne haka ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Ladabi na 13, an yi ƙaddima amalan salihan, mutum ya gabatar da wani aikin kirki kafin ya yi addu'a akan bukatarsa. Shi Allah yana so idan za ka roƙe shi ka fara mar biyayya. Kuma galibin abin da Allah ya fi so, ya fi so ka taimaki bayinsa kafin ka roƙe shi wani abu ya baka. Yanzu da mutum zai fito yana neman miliyan 1, sai ware 100,000 ya yi sadaka da ita, ya ce Allah ka ban miliyan 1. Na rantse da Allah sai Allah ya baka miliyan 10 ma. Sai Allah ya baka 10. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah sai ya baka 10, ba ruwan shi. Ana buƙatar mutum ya gabatar da wani aiki kafin ya roƙi Allah wata buƙata. Yasa ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sai ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimithlihi madada. Wato Allah madaukakin sarki yana so ka gabatar da wani abu na alkhairi kafin ka roke shi. Wannan shine abin da ake buƙata. Ka karanta wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta, Utruk Atharan Qabla Ar-Rahil, wato ka bar wani abu na alheri kafin ka koma zuwa ga Allah. Wannan barin abin na alheri abu biyu zai fa'idantar ma. Na farko, zaka samu kyakkyawan biyan buƙatar rayuwarka ta duniya. Na biyu, zaka samu tarba mai kyau a gurin Allah a ranar tashin alkiyama. Yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Hashri, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malu. Wala takunu kal ladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiquna. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah gaba ɗayan ku, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, rai ta yi nazarin me za ta gabatar don gobe kiyamarta. Wasu malamai suka ce don gobe me za ka samu a gurin Allah. In kana so Allah ya baka gobe, to yau ka yi wa Allah, ka taimaki wani, sai Allah ya kawo hanyar da wani zai taimake ka ko ya maka sanadiyar samun wani alkhairi. Wannan shine wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Dan adam ya duba abin da ya gabatar dan goben shi, gobe a nan duniya ko gobe lahira, gobe kiyama. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah zai baku labarin duk abin da kuke aikata, ba abin da Allah zai ɓoye muku. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kamar waɗanda suka watsar da Allah, suka yi fatali da Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah ma da ya tashi sai mantar da su kawunansu. Ma'ana kun manta da biyayya, kun manta da da'a, kun manta da aikin alheri, kun manta da duk wani abu da za ku yi domin Allah ya tuna da ku.
Shi ma Allah sai ya watsar da sha'aninku, domin Allah bai mantuwa, sai dai ya watsar da lamarinka. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai mai mantuwa ba ne. Da haka wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kamar waɗanda suka manta suka watsar da Allah. Fa ansahum anfusahum, sai Allah madaukakin sarki ya manta da su ko ya watsar da su. Sai Allah ya ce ulaika humul fasiquna, irin waɗannan su ne cikakkun mutanen banza fasikai. Sai Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizuna, har zuwa ƙarshen ayoyi. Don haka dai ana so mutum ya gabatar da aikin alkhairi idan yana buƙatar Allah ya ainihin wato biya masa buƙatarsa. Kar ku manta da hadisin as-salasatu alladhina tabaqat alaihim as-sakharatu, mutanen nan guda uku waɗanda suka yi tafiya sai dutse ya zo ya tare musu kogo, da hadiri ya taso suka je suka ɓuya a wannan kogo. Ɗaya daga cikinsu ya gabatar da wani aikin alheri, sai ya ɗaga hannu ya addu'a, sai Allah ya biya masa buƙata, sai ya tura dutsen daidai lokacin yadda ba za su fita ba. Abin da ya faɗa shi ne, ya Allah, idan dai ni mai biyayya ne ga iyayena, to ka ainihin wato bani ka buɗe mu mu fita daga wannan kogo. Kuma abin da ya yi shi ne, iyayensa marasa ƙarfi ne, ƙarfinsu ya ƙare, sai zama hatta abin da za su ci a wuni sai idan shi ya kawo musu sannan su samu su ci, sai in ya kawo musu sannan su samu su ci. Wannan ta sa ya zama duk dare ko sun yi bacci sai ya bari sun tashi sannan ya ba su abin da za su ci sannan su koma su kwanta. Wata rana ya je ya nemo wa abin da iyayen za su ci ya kawo musu, sai samu sun yi bacci, ga ƙananan yara kuma suna ta gunza ihu, su ma ba su ci ba. Ya hana yaran, ya ce sai uwata da ubana sun tashi sun ci wallahi kafin na baku. Sanda iyayen suka farka, ka duba tausayi irin na yaro, ka duba rahin ji irin na yaro, ka duba yaro yadda bai san babu ba, bai san an hana shi ba, ka dake shi ya dawo, amma Allah ya hana su. Yace ba zan ba kowa ba a cikin ku sai uwata da ubana sun ci kafin ku ci. Sanda iyayen suka farka ya ba su suka ci suka sha suka koshi suka koma bacci, sannan ya je ba wa yara. Yace ya Allah, in na yi haka ne dan neman yardarka, to yau ina da buƙata, Allah ka biya min buƙata. Wannan bawan Allah ya daga hannu roki Allah cewa Allah ka buɗe mu. Kawai yana sauke hannunsa sai dutse ya kauce daidai da abin da ya roki Allah, Allah ya masa. Ɗaya daga cikin su kuma yar babbansa ne ta zo neman buƙata, ya ce ba zai bata ba sai ya kwanta da ita. Tace ba za ta iya ba, ta tafi. Ta ƙara dawowa, ya ce fa ba zai bata komai ba sai ta yadda. Ta tafi, ta ƙara dawowa. Daga ƙarshe dai da ta ga ba zai bata ba sai bukatarsa ta biya, ta ce ta yadda. Sanda ya daidaita a kanta zai yi zina da ita, sai ta masa wa'azi, ta ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka sanya zoben da ba haƙƙinka ba ne ba, kar ka yadda ka sanya zobe ko ka cire zoben da ba haƙƙinka ba ne. Ta mar Hausa ta masa nasiha. Yace yana jin wannan magana sai rawar jiki da karkarwa ta kama shi. Dama Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Na rantsi da Allah, in dai kai baka cikin musulman da za a jawa aya ka bar abin da kake yi, a jama hadisi ka bar abin da kake yi, ka sauko daga fushinka, ka bar wannan aikin sabo, in dai baka cikin irin wannan musulman, to kai mutumin banza ne. Bi nafsil ayati wa bi nafsi hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce mumine na gaskiya su ne waɗanda idan an ambata musu Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su haurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah kuwa zadatuhum imana, sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkal. Wannan bawan Allah yana jin wannan magana sai jikinsu ya haurawa, sai ya ɗaga ta, sai ya ɗauko ya buɗe jakar, sai ya ɗebo abin da zai biya mata buƙata har zuwa wani tsawon lokaci, ya miƙa mata ya ce je ki. Ta kama hanya ta tafi, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, in dan kai na bar wannan abun, ba tsoron wani na ji ba, ba tsoron kowa na ji ba, na samu dama dukiyata ta samar min da abin da nake so zan yi, amma tsoron ka ya hana ni, to Allah ka fitar da mu daga wannan guri. Yana ajiye hannunsa, shi ma kawai sai dutse ya kauce, amma bai kai su fita ba. Sai na ƙarshe, shi kuma wani ne ya zo ya mara aikin kwadago jama'a, kamar misali a ce ya zo ya mar noma, ya mar barema. Yamma na yi, ya zo ya duba bawan Allah bai gan shi ba. Ina bawan Allah in biya shi haƙƙinsa? Baya nan. Sai ya ajiye mar haƙƙin. Shiru shiru bai zo ba, har ta kai matakin da ya ga haƙƙinsa nan yana zaune haka kawai galala, babu wani ci gaba. Kawai sai dai ya sayo akuya guda ɗaya, sai ya zo ya ɗaure masa. Akuya ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa shekara da shekaru. Wata rana sai ga wani bawan Allah a wani irin siffa, Da ya mara aiki yana matahi, yanzu ya kai kusan shekara 45 zuwa 50. Ya zo ya same shi ya ce, "Ala gafarta malam, ka gane ni?" Ya ce, "Kai, ban gane ka ba." "Baka gane ni ba?" "Eh." "Ka tuna ranan kaza ga watan kaza, shekara ta kaza da kaza, akwai wanda ka ɗauka yayi maka aiki iri kaza, kace zaka biya shi kaza?" Yace, "Lalle an yi haka." Yace, "To ni ne. Ka san ko in dai ba ni ba ne da ba zan baka labarin yadda abin ya faru ba." Yace, "Gaskiya ne, kai ne." Yace, "Ai na ga ma kamanni." Sai ya ce, "To na zo karɓar haƙƙina." Sai ya ce masa, "Kaga wannan garken?" Yace, "Gaba ɗaya haƙƙinka ne." Yace, "A bawan Allah, in wasa kake min da Allah ka gaya min, in kuma da gaske ne ka gaya min, ni haƙƙina ƴan ƙwandaloli na da zaka biya ni na barema da nema shi zaka biya ni." Yace, "A'a malam, ba zan ma wasa ba. Da ka tafi, bayan ka tafi sai na ga ajiye kuɗinka bai da amfani, sai na sayo ma akuya, sai na ɗaure, na ci gaba da kula ma da su. Yanzu su ne wannan. Duk wahalhalun da aka yi a cikinsu aka yi, a kama a sayar a saya musu abinci, a kama a sayar a biya mai gadi. Yanzu ga garke nan guda, kora ka tafi abinka." Yau mutane da gangan suke cinye haƙoƙin mutane, kuma suna so Allah ya biya musu buƙata. Ƙarya ne, na rantse da Allah. Da gangan wani zai cinye haƙƙin wani, ya zalunce shi, kuma wai yana so ya kwana lafiya, kuma yana so Allah ya biya mar buƙata. Wai muna so waɗannan shugabanni su dawo su saurare mu bayan mu ma azzalumai ne, bayan muna zaluntar junanmu. Kun ji yadda magabata suke. Ina matan da suke zina wai don su samu abinci? To kun ji yar uwarku, ita ta ki yadda a yi zina da ita, har ta kai matakin da an samu damar haka akan ta, amma tana cike da tsoron Allah. Har yanzu bata yadda ba, tace, "Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zoben da ba haƙƙinka ba ne." Ya ɗaga ta, kuma Allah ya biya mata buƙata saboda ta ji tsoron shi. Mutane suna cinye haƙƙoƙin. To ka ji wannan garke guda ya ɗaure na dabobi, ya ce, "Kora abinka." Wallahi haka bawan Allah nan ya kora. Kai, a ruwayar ma ya ce ko da tinkiya ƙwaya ɗaya ya ce min, "Malam, ga ladan kula min da ka," ya ce bai bani ba, kuma ya ce ban damu ba. Ya ce, "Ya Allah, in dan kai ne wannan, Allah ka fitar da mu daga wannan rami." Karanta Riyadus Salihina tare da sharhin Sheikh Uthaymeen, ka sha karatu a ciki. Dubi sharhin Sheikh Uthaymeen da yawa wannan hadisin a cikin Riyadus Salihina, ka sha karatu, na rantse da Allah. Dan haka yana sauke hannunsa sai dutse, dama su uku ne, sai dutse ya buɗe gaba ɗaya. Fa kharaju yamshuna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce kawai sai ga sun fita suna tafiya abin su. Gari ya waye, ruwa ya ɗauke, gari yayi sanyi, Allah ya hana iska ta bige su, ruwa ya dake su, ya tseratar da su, sannan kuma ya fitar da su, babu abin da ya taba suka kama hanya suka wuce garin su. Ladabi na 14, wala Allah ya zama na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, shine an yi tawaddu'a qabla du'a. Idan mutum zai addu'a ya saure yayi alwala tukunna. Yau zama da alwala ya zama mana bala'i, ya zama mana fitina. Amma na rantsi da Allah, idan kana neman hatta kariya daga sihiri da tsafi da ƴan wurgi da ƴan jifa, kai wallahi bari ka ji. Idan mutum da zai yi alwala, ya yi addu'o'in fita daga gida, ya yi addu'o'in fita daga ɗaki, ya sallar nafila raka'a biyu, ya zama ya fita daga alwala, na rantsi da Allah ko waɗannan kidnappers ɗin kafi ƙarfinsu, wallahi wallahi kafi ƙarfinsu. Idan sun kama ka, ɗayan biyu za ta faru: ko dai su sake ka, ko kuma ka zauna kai ɗin ka zamo musu bala'i. Domin akwai waɗanda aka kama masu irin wannan siffar, wanda su da kansu 'yan ta'addan suna cewa, "Wannan ku sake shi, wannan muka ci gaba da ajiye shi masifa zai zama mana." Dan a dalilin ka, na rantse da Allah, ana iya zuwa duk gaba ɗaya a kama su gaba ɗaya a kashe su. Saboda kai kiwon Allah ne, kai kana cikin zimmar Ubangiji. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya samu sallar asuba a jam'i, duk mutumin da ya samu sallar asuba a jam'i, to a wannan yinin yana cikin alfarmar Allah, ya shiga cikin mafakar Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya taba ka, na rantsi da Allah sai ya gaya wa aya zakinta. To balantana a ce ka samu jam'i na asuba, ka yi addu'a, ka karanta addu'o'in fita daga gida, ka yi alwala, ka fita, na ga wanda zai taba ka wallahi. Sai dai ka wuce a yi tsaki, tsiyu haka, tsiyu haka, amma maganar a zo inda kake, wallahi ba wanda ya isa. In ko mutum ya isa ya gwada. An Idan kana so ka zama bardan sunnar Annabi Muhammadu, baka taɓuwa, malam, akwai wasu sunnoni na Annabi Muhammad. Na rantse da Allah, in kana kiyaye su ba mai taɓa ka. In kuwa mutum ya taɓa ka, zai san wa ya taɓa. Don haka malamai suka ce ana so a yi alwala, ba sai na karanto komai ba, amma ga hadisai kusan guda uku, lokaci ya ƙure. Abu na biyar ko na 15, ladabi na 15, an yad'u bi jawami'il kalim min alkitabi was sunna. Idan mutum ya zo ya samu dunkulallun kalmomin da ake yabawa Allah da su, ya roƙe shi da su, kamar irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Akwai wani mutum da ya zo yana addu'a da ire-iren waɗannan sunaye. Annabi Muhammadu ya ji shi ya ce, na rantse da Allah, wannan mutumin ya kira Allah da sunayen da idan aka kira shi sai Allah ya amsa, bai barin wanda ya kira shi da wannan sunan. Ka taɓa zuwa ka tambayi malaminku, malam, meye sirrin addu'o'i, meye sirrin kiran Allah, ko kuma sai sirrin bokaye kake nema? Ka je wani gurin katan banza, katan wofi, yana baka wasu sirrukan banza na ƙarya. Yanzu ismullahi al'azam da ake damfaran mutane da shi, ina so ku san har yanzu madamfara fa suna aiki fa. Jiyan nan muke magana da wani, to wai a garin nan akwai gidan addu'a, har da sayin board ɗinsu, wai shi gida ne na addu'a. Idan kana buƙatar ka ta biya ka zo. Na rantse da Allah abin ya ban mamaki. Nace a garin nan? Yace wallahi a garin nan malam. Yace amma su ma wasu na Kano suka kwaikwaya, akwai a Kano sai suka koyo suka kawo garin nan. Su sun zo sun manna, in kana buƙatar biyan buƙata ka zo ka faɗi meye damuwarka, su suna da sirrukan Allah. Yanzu nan sai buƙatar ka ta biya. Nace kai, wa man yudlillahu fama lahu min ha. Wanda duk Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi wallahi sai Allah. So ka je ka nemi sirrukan Allah. Ismul a'azam da ake yaudaran mutane da su, annabi ya tona asirin ismul lahil a'azam, ya faɗi wa meye ne ismul lahil a'azam. Yace yana nan a cikin surori guda uku na Alqur'ani. Farko shine cikin suratul Baqara, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum. Alhayyu alqayyum. Wallahi duk wanda ya roki Allah da alhayyul qayyum, annabi Muhammad ya ce wallahi sai Allah ya saurare shi. Alhayyul qayyum. Alhayyul qayyum. Na biyu a cikin suratu Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab bil haqqi musaddiqan, har zuwa ƙarshen aya. Al hayyu al qayyum, ka riƙe ga suna a suratul Baqara da suratu Ali Imran. Na uku a cikin suratu Taha, Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. An rankwafa, fuskoki gaba ɗaya sun zuba, sun rabkafa, sun koma zuwa ga alhayyul qayyum. Waye alhayyul qayyum? Shine Allah. Lil hayyul qayyum. Allah ya ce wa qad khaba man hamala zulma, duk wanda ya ɗauka wa kansa zalunci ya tabe, ya shiga uku, ya lalace. To ka je ka riƙe waɗannan, in za ka yi addu'a ka dinga cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya rayayye dawwamamme tsayayyen sarkin da bai rawa, bi rahmatika, da rahamarka ne nastaghithu, muke neman gudunmawa da agaji. Kaga saurin karbawa a gurin Allah. Dan haka ya ku bayin Allah, waɗannan su ne ladubba guda 15 da malamai suka ce idan mutum ya kiyaye su, ana kyautata mar zato zai samu rahamar Allah, kuma Allah zai karɓa masa addu'arsa. Sai abu na ƙarshe da za mu rufe, kuma wannan ita ce huɗubar mu ta ƙarshe a wannan ainihin wato babi, ba dan abubuwan da za mu faɗa sun ƙare ba, sai dan mu taƙaita kar abin yawa mutane yawa. Aƙalla idan an kula da waɗannan abubuwa tun daga huɗuba ta farko har zuwa ta huɗun nan, to insha Allahu ta'ala muna sa ran Allah zai saurare mu. Allah ka saurare mu ya Allah. Abin da zan rufe da shi shine, jiya mun yi wani taro jama'a, wanda ciyaman na Gombe Local Government Alhaji Sani AA Haruna, barista kenan, ya gayyace mu da mu da malamai su malam da kwaro da sauran manyan malamai duk sun je. A taro ne aka yi shi akan wato mudun awo a Gombe. Wallahi ne wasu abubuwan, wato in kana rayuwa zaka san abubuwa da yawa, in kana shiga cikin al'amura zaka san abubuwa da yawa. Ko kun san a Gombe nan ba mu da specific rabin kwano? Kowa idan ya tashi gwangwani ke samu kawai sai ya yanke shi.
Ka je ka yanzu awu za ka auna, ba za ka ga rabin kwano ba, sai dai ka ga wani gwangwani an yanke shi. To ko kun san kowa ya tahi yadda ya ga dama yake yankewa? Wannan ya yanke shi ƙasa, wannan ya yanke shi ƙasa da wannan, wannan ya yanke shi ƙasa da wannan. To shine shi ciyaman na Gombe Local Government, Allah ya saka masa, wannan bawan Allah a iya abin da muke kallo mutum ne mai ƙoƙari wajen ganin cewa an gyara al'amuran jama'a. Domin kawo hankalinsu ma zuwa ga wannan abin ba ƙaramin burge mu yayi ba gaskiya. Babu wanda bai yi appreciating wannan abin ba. Malam da kwaro har makala ya rubuta akan abu. Duka an raba mana ita, tana nan yanzu haka a mota na. Da buhunhuna da kwanuka, yanzu Gombe tana da nata na musamman, ta yadda la darara wala dirara, la tazlimuna wala tuzlamuna. Ba za ka cuta ba, ba za a cutar da kai ba, za ka zalunci wani ba, wani ba zai zalunce ka ba. Inda duk ka je kuma kwanan an sa masa wannan irin abin sukana ɗin nan, wanda kana saka wayarka idan kai sukana, idan ba na gaskiya ba ne zai nuna maka. Na so na roki aban samfur in taho da shi har kan mimbarin nan nuna muku shi, to amma na san za a baza shi kowa zai gan shi. Yanzu muna da kwano, muna da rabin kwano. So saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa, musamman masu harkar awo, wanda wallahi in muka ce daga cikin abin da Allah ya jefa mu cikin bala'in rashin abinci, wala Allah akwai tauye mudu da Allah ya jarrabu wasu suke yi, kuma Allah ya tarrabe mu da wannan masifar. Wallahi kar ku yi mamaki, ba kuma iya su ba, duk wanda suke amfani da sikeli wajen auna mutane kaya, tun daga masu kayan gini har masu kayan bola jari, har masu kayan wato abinci, da sauran masu kayan auna ruwa ko auna wani abu liquid, da masu lita a gidajen mai, wallahi kowa ya ji tsoron Allah ya gyara abin da ya san cewa matsala ne a gurin kasuwarsa, domin wallahi Allah zai danno ma bala'i a cikin kasuwarka. Saboda haka su dai yanzu an fara da su, an samar musu da kwano, an samar musu da buhunhuna, ta yadda duk inda ka je a ƙasar nan ko a ma wata ƙasa daban, kana ganin buhun da daga Gombe ya fito, za ka iya gane shi. Shugabannin 'yan kasuwa duk sun je jiya, malam ya zubar da karatu, malam an ja hankalin 'yan kasuwa na fil azal na hakika. Malam da kura ya wa'azi ba ɗan kaɗan ba. Ina ba ku shawara, 'yan kasuwa da masu awo, ku nemi wannan kasin na wannan mitin da wannan tattaunawa da aka yi, za ta amfane mu insha Allah. Kuma 'yan kasuwa ku ba wa shi ciyaman haɗin kai da ya zo da wannan ci gaba. Muna addu'a Allah ya saka masa, Allah ya ƙara masa basira wajen kawo abin ci gaba da zai amfanar da mutane a addininsu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana kan cewa daga cikin abin da Allah ke jarrabar mu da masifa shine tauye mudu. Allah kuma ɗaukakin sarki cewa yayi wal arda wada'aha lil anam, ko was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan, sai ce Allah ta daga fil mizan, sai ce wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Allah madaukakin sarki ya ce was samaa rafa'aha, Allah ya daga sama, wa wada'a al mizana, kuma ya daga ta da adalci, kuma sanya muku ma'auni abin da za ku dinga awo da shi. Sai Allah ya ce Allah ta daga fil mizan, saboda kar ku dagawa a mizani, ku wuce gona da iri wajen aunawa mutane ko wajen auna. Wa aqimul wazna bil qisti, Allah ya ce ku tsayar da ma'auni da adalci, wala tukhsirul mizana, kar ku tauye ma'auni. Karanta cikin suratul Rahman farko farkon ta tun daga aya ta 7 har zuwa gaba. Sannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul mutaffifin ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, har zuwa ƙarshen ayoyi. Waɗannan dai duka muna jiran jan hankalin mu ne da sauran waɗanda suke harkar kasuwa irin mu, da cewa duk mu ji tsoron Allah, mu je mu gyara wannan, kuma a je a nemi wannan buhunhuna da waɗannan kwanuka a ci gaba da aunawa mutane su. Ina mai tabbatar muku idan muka gyara wannan kaɗai, wallahi Allah zai iya sauraron mu ya biya mana wasu bukatun da da ya ƙi ya biya mana su wallahi. Allah ka ba mu ikon gyara kusakuran mu da laifuffukan mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu. Akwai wani tambihi da ɗaya daga cikin ƴan uwa ya mana a huɗubar da ta wuce, mun yi magana akan hanyoyin mallakar arziki. Muka ce hanya ta farko shine ka nema, hanya ta biyu shine a baka, sai muka ce babu na uku. To wani yayi tambihi cewa akwai na uku, tare da cewa tambihin da yayi akwai shi ma akwai abin da wala Allah bai fahimta ba ko bai gane ba, amma dai za mu gyara saboda mutane kar su mana gurguwar fahimta. Kamar yadda muka faɗa, hanyar samun dukiya ɗayan biyu ne, ko dai ka je ka nema ko kuma a baka. To.
To hanya ta uku da wasu suke gani shine ko kuma ka gada, wato ka ci gado. To shi cin gado lalle hanya ne ta mallakar dukiya, amma kuma hanya ce kuma ta kai ta baka aka yi, ai ba kai ka nema ba, dan ba kai ka tara ba, haka ne ko ba haka ba? Ba kai ka tara ba, babanka ne ya baka, Allah kuma ya ce in ka mutu ya baka dukiyar, ba shikenan ba? Saboda haka hanyar har yanzu guda biyu ne, amma saboda ba a fahimta ya sa muka yi wannan bayanin. Sannan wani ya yi wata tambaya, muka ce ya kamata mu amsa ta akan mimbarin nan. Mun yi magana kan cewa Allah in ya ga dama za ka iya yin addu'a ya ki amsa maka sai wani lokaci, ko kuma ya ki amsa maka sai akan wata buƙatar ka daban, ko ma akan ‘'ya'yanka. To wani ya ce yanzu kenan shi yasa muke ta addu'a Najeriya ta ƙi gyaruwa, Allah ya ajiye mana addu'an ne. To bawan Allah, ba haka abin yake ba. Allah maɗaukakin sarki in ya ga dama Najeriya ta gyaru yau ɗin nan wallahi. Na sha faɗa muku, in Allah ya ga dama zai fosi wani abu kamar shanto duk ya murkushe matsiyatan nan ya ɗora mana mutanen kirki. Haka ne ko ba haka ba? Allah zai iya yin haka ko ba zai iya ba? Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. So ba haka magana take ba. Muna magana akan addu'ar da kai ta shafa ne, ba wai addu'ar ta shafi masifun gari ko masifun al'umma ko matsalolin rayuwa ba. A personal addu'ar ka kai Allah na iya maka haka, amma addu'ar da ta shafi jama'a gaba ɗaya cewa an shiga wani hali, ba lalle ba ne Allah ya mana irin wannan ɗin da kai kake tunani. Ina fata an fahimta. Allah zai iya yin hakan, amma ba haka muke magana akai ba. Saboda haka Najeriya dai Allah ne bai kawo lokacin gyaruwarta ba, amma idan Allah ya kawo, Allah zai gyara ta insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya gyara mana ƙasar mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya ya Allah. Ya Allah, matsalolin mu da damuwoyin mu Allah ka yaye mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah tabaaraka wa ta'ala.